أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar mu ta MTN. Ɗaya lambar za a kira mu daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Akwai fa'ida da muka ba da wadda za ta kai wajen wata 6 ko 7 da suka gabata, wanda bayan Allah sun gwada wannan fa'ida, kuma fa'ida ta yi, ta yi, alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode ma Allah. Sakamakon tambayoyi da ake ta yi kuma da ƙara buɗe abin da na ce zan riƙa yi yanzu na in yi abin a aikace domin abin ya ƙara fito ma mutane fili. In na ce a haɗa kaza, a haɗa kaza, to yanzu gashi ni na haɗa kazan gabanka, na haɗa kazan a gabanki yadda za ki gani, wanda in dai abin yana da muhimmanci a wajenki kuma kin ɗauki wannan tasha wata mustashfa ne, yani wani asibiti ne mai zaman kanshi wanda yake taimaka ma al'umma, to ba ke ba, har 'yan uwanki da abokananki za su amfani da ke saboda za ki ga an yi a aikace. Magana da na yi ta matsalar ido, mai ganin ido dindimi dindimi, amma ya sani ba hakiya ba ne, ba glaucoma ba ne, ba menene, a'a, kawai idan zai gan shi bai gani sosai. Na ce idan ya yi wannan haɗin zai dawo idan shi ya riƙa gani tar. Idan mutum idan shi ya yi jajaja ko yana yin wani brown brown, sakamakon shawara ce ko rana ne ko ma me, idan yana wannan haɗin na tafarnuwa da ruwan sanyi zai dawo ya haske kamar yadda kuke gani ido na ya haske. Mutumin da yake fama da wato gwarin baki ko amosanin baki ko dattin haƙora, idan yana amfani, dai amosani ne yake kawo wannan dattin haƙoran, to idan yana jika tafarnuwa yana barinta tana kwana ya sha da asuba, in Allah da zai wayi gari babu wannan matsalar. Mutumin da ke fama da matsanancin ciwon kai, wanda ciwon kan nan ba na wato ba na za mu iya cewa hawan jini ba ne, ba kuma ciwon kai ba ne na stress, wato na gajiya. Wannan ciwon kai ne na sanyi wanda yake saukowa, da masu fama da tsabar ciwon kai ɓangare ɗaya, ko wanda ciwon kan typhoid, malaria ne yake kawo shi. Bawan Allah, ka jika tafarnuwa ƙwaya ɗaya a cikin irin wannan kofin, ba dole sai wannan ba, ko na roba ne, amma girman kai ya wuce wannan. Ka sa ƙwaya ɗaya, ƙwalli ɗaya ne da zan haɗa ku gani, ka rufe shi. In za ka kwanta kamar yanzu bayan sallar isha'i ko bayan sallar magrib, ka sa ƙwalli ɗaya ka zuba ruwa, ka bar shi da asuba. In ka tashi kafin ka sha komai, ka tsama wannan ƙwalli ɗayan ka shanye ruwan. In Allah da za ka yi mamaki. Mutumin da ke fama da kumburin ciki, ciki ya rikice ko ya ta ƙugi, masu basir kenan, wannan haɗin zai musu amfani. Mutumin da ke fama da ƙaiƙayin jiki, idan ya fito wanka ka ga mutum yana ta bin bango kir kir, ko ka ga mace ta ɗauko wato abin burga miya, mai ake kiran shi, maburgi ko tsintsiya, ta sa ta kartar bayan ta saboda ƙaiƙayi. Baiwa Allah, ga sauƙi a gidanki. Ɗauko ƙwaya ɗaya kar na gali, ki ɓare, ki sa a cikin kofi ya kwana, ki tsame ta ki sha ruwan, ki ci gaba da yin wannan jidin wala haila, za ki ga mamaki cikin ikon Allah. Kai, abubuwan da yake yana da yawa, na dai dan tsokata muku ne. Yanzu gashi zan haɗa muku ku gani. Wannan shine ƙwallon gali, ƙwallon kenan. Za ku ga ga resa resa a jiki. To ba duka za a sa ba, ƙwalli ɗaya za a ɗauka kamar wannan, kun ganta, sai a ɓare ta. Kun ga yadda za ku yi mata. Kun gani?
Wannan bawon na jiki dai za a cire shi, ba a sa ta da ɓawon. Ina fata an fahimta. To kun ganta, kun ganta? Ƙwalli ɗaya haka kawai. Abinda ake so kai kenan, abinda ake so ki kenan. Idan kika samu wannan kin gama, sai ki sa ta a cikin glass cup ko kofin roba ko ma wane ne, sai ki samu ruwan sanyi. Ba dole sai son water ba ko fiye water ko ma wani irin ruwa, sai ki zuba. Kun ga yadda za ki. To in kika yi haka, kin ganta nan ga tana a ciki. To za ki batta, sai ki samu abu mai kyau, ko wani murfi ko wata takarda ko wani abu da zai rufe bakin, sai ki rufe, sai ki rufe shi. Ya rufe shi, ki rufe shi sosai yadda iska ba za ta shiga ciki ba. Ina fata an gane. A rufe shi sosai yadda iska ba za ta shiga ciki ba. In kin bayan sallar magariba kika yi haka, to da asuba ƙarfe 4:30 zuwa 5, kafin ki sahur, sai ki buɗe. In kika buɗe shi kenan, sai ki ɗauko ita wadda ga ta can a ciki kuna ganin ta. In kika yi haka shi kenan. Ba lallai sai ana iya yin amfani da me ake kiran shi, ita tafarnuwa. In kika zo kawai haka zaki cire ta, ko ki batta ta bushe a daka miki yaji ki riƙa amfani da shi, ko a sa abinci, ko duk da yadda za a yi. Amma abin da muke buƙata mu na ruwan mun samu. Wannan abin da muke so kenan. Sai ki ɗauka sai ki shanye. Ki ci gaba da yin wannan, ki ci gaba da yin wannan. Za ku ga mamaki cikin yarda Allah. Muna muku fata alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.